Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 9. Yasmin ta zare idanu tana kallon sa. La, yaya Sultan, me yasa ka zo ka ga jikinmu? Hidaya ta ɗebi ruwa sosai ta kwara masa a jiki. Ya ja numfashi da ƙarfi kamar zai shiɗe. Suka ƙyalƙyace da dariya, ita ma Yasmin ta ɗebi ruwa ta kwara masa, suka sake fashewa da dariya. Ni kamar hayaniyar yaran can ma nake ji. Aiman, anya ba wata ɓarna ce suke aikatawa ba? Ya ce babu abin da suke yi banda wasa. Me suke da shi na ɓarna a ɗakin su bayan ga mai kula da su? Ta ce haka ne kuma. Ta ci gaba da shirya shi amma duk hankalinta na kansa. Sun jike Sultan jagab da ruwa, sun ma toilet ɗin jagab, duk sun watsar da kaya ko a ina. Sultan ya shiga cikin jacuzzi ɗin shi ma, su watsa mashi ruwa shi ma ya watsa musu. Aiman, ku saurara fa, har da dariyar Sultan nake jiwa. Ya yi shiru kamar mai nazari yana saurare, sai kuma ya tashi da sauri ya fita ta bayansa. Kai tsaye toilet ɗin nasu suka nufa, abinda suka gani ba ƙaramin tsorata su ba. Daddy, ka yi haƙuri, shine ya zo ya same ni a nan. Wata tsawa da ya masa shi kanshi Sultan sai da ya rikice. Kansa ya wata sarawa, da sauri ya dafe kan, jiri na neman ɗauke shi. Mira ya saurin riƙosa suka fita. Afiya ta riƙo hannun Yasmin da Hidaya ta fito da su, fuskar nan tata babu annuri. Nan da nan suka soma matsar ƙwalla, musamman da suka ga ta janyo wayar caza, babu zato suka ji saukarta a gadon bayan su. Wata zabura suka yi lokaci ɗaya tare da fashewa da kuka. Shhh! Ta ɗora yatsanta a bakinta, ku dawo nan kafin raina ya ɓaci. Hidaya ta rikice, ba a taɓa dukanta irin wannan ba. Mami, ki haƙuri, Yasmin ce ta ce mu yi da kanmu, sai kuma kuke yi da Sultan? Ku saka namiji tsakiyar ku kuna wanka, idan shi bai da hankali ku kuma fa? Wallahi mami, shi ne ya zo ya same mu, Hidaya ce ta soma ma watsa masa ruwa. Ƙarya kike, ke ce kika soma watsa mishi ruwa. Uku uku ta yi masu masu zafi, sai kuka suke yi wiwi cikin daren. Kukan da daga jinsa ka san ba komai cikinsa sai zallar shagwaɓa. Aiman kuwa da ƙyar ya shawo kan matsalar Sultan har ya samu ya barci. Kallon Afiya ya ce kin ga yadda yake zabura? Akwai abin da yake son tunawa wanda ya firgita shi. Na kasa taimaka mishi a wannan karan, ban sani ba ko tsawar da na yi masu tana da nasaba da matsalar da ta shafe shi ne. Tsawa kuma Yarima? Wace irin tsawa ce da za ta saka mutum losing memory irin wannan? Tsawar da na yi masa ta firgita shi, idan haka ne tabbas ko me aka masa a wancan lokacin yana cikin firgici. Wasu hawaye suka zubo a idanuwanta cike da tausayawa. Har sai yaushe Sultan ɗina zai dawo cikin hayyacinsa? Dubi yadda ya dawo, wai yau Sultan ke wasa cikin ƙananan yara a toilet. Tun da nake ban taɓa ganin Sultan ya yi wa ko jariri wasa ba, balle waɗannan balagan yaran. Murmushi Ayman yayi, yaran da basu san ciwon kansu ba, ina suka zama balagai da zaki zauna ki nutsu? Afiya, Hidaya ita ce farin cikin wannan yaran, farin cikinsa, dariyarsa, walwalarsa, yana yin su ne a duk lokacin da yake tare da ita. Ina tunanin warakarsa tana tare da yarinyar nan. Na yanke hukunci zan aura masa ita. Afiya ta dube shi da sauri tana haɗiye kukan da ya zo mata. Za ta yi magana yayi saurin katse ta ta hanyar ɗora yatsansa akan leɓɓanta. I promise you, zan raba auren idan Sultan ya warke, ya ji baya son Hidaya, ko kuma idan Hidaya ta mallaki hankalinta ba ta son Sultan. Ki min wannan alfarmar for the sake of our beloved son. Idan muna son sa dole mu bashi farin cikinsa a kusa da shi. Hidaya ba muharramarsa ba ce ba kamar Yasmin. Dubi abin da ya faru yanzu, idan za mu hana Yasmin kusantarsa, ai ba mu isa mu hana shi kusantar Hidaya ba, which is wrong. Kissing ɗinta fa ya ɗazu, wanda ya yi tunanin wasa ce yake da ita. A nan gaba me kike tunanin zai faru? Zan iya ajiye duk wani mulki ko sarauta da ke kaina a yau, na duƙa na roƙe ki wannan alfarmar. Na yi miki alƙawarin raba auren da zarar ɗayansu bai amince ba. Juyawa ta ta fice da sauri ba tare da ta ƙara kallonsa ba. Ya bi ta da kallo kafin ya sauke numfashi. Washe gari duk shirin da ake masa Hidaya ta ƙi sakin fuskarta. Yasmin kuwa sai fara'arta take yi, ta ma manta da zancen jiya. Sama sama ta kora ruwan ci, shi ma sai da Afiya ta tsawatar mata. Tana sha tana hawaye. Suna gamawa ta ɗauki jakarta ta fice da sauri zuwa harabar gidan. Yau ba za ta shiga ɗakin Sultan ba kamar yadda take yi kullum kafin ta fita. Tana fushi da shi sosai tunda saboda shi aka dake ta. Yasmin ta ɗauki tata jakar ta ce bye mami. Tana waving hannunta. Ita ma Afiya ta maida mata martani. Ba su jima da tafiya ba sai ga Sultan ya fito da saurinsa kuwa. Ya soma dube-dube, babu wasu, babu alamar su. Hakan ke nuna masa tuni abokan wasan nasa sun fice. Suna haɗa ido da Aiman, bakinsa ya soma motsi wanda da ƙyar sautin muryarsa ta fito. Hidaya, ya faɗa da ƙyar kamar an ƙwato kalmar daga bakinsa. Duk suka zuba masa idanu cike da mamakin yin maganarsa. Masu tambaya. Hidaya? Mira ya maimaita sunan yana kallonsa. Da sauri Sultan ya gyaɗa kansa yana ƙara maimaita mashi shi ma. Hidaya ta je school, me kake so? Hidaya. Sultan ya ƙara maimaita mashi.
Sai an jima za ta dawo. Zo mu je, yau za ka gaida sarki. Jiya duk baka je ba. Ya ja hannunsa suka fice. Yau kam Hidaya a school, duk wanda ya santa da shegun surutunta ya san yau babu lafiya. Shiru ta banda ido da take bin kowa da shi a class ɗin, ba abin da take yi. Ko breakfast ƙin fita ta yi, bayan da Yasmin ba ta yi da ita ba, amma ta ƙi. Suna dawowa gida Yasmin ta soma ba mu Afiya labarin Hidaya ta ƙi ta ci abinci. Ta ƙi ta ci abinci mami. An tashi breakfast bata je wasa ba, kuma ko magana ba ta yi a class da kowa. Ki tambaye ta me yasa? Afiya ta juya tana kallon Hidaya da ta kwanta laƙwas a sofa, duk ta yi wani sanyi kamar ba ita ba. Tausayinta ta ji, ta taɓa jikinta babu zafi. Ta ce, menene damuwar ɗiyata? Waye ya taɓa min ke a gidan nan? Kamar jira take hawayen da take makalewa suka soma zubowa. Sautin kukanta ya fito har da shashsheka. Daidai lokacin Mira ya shigo tare da Sultan, sai yanzu suka dawo. Yana ɗora idanunsa akan Hidaya, ya bincike hannunsa daga Mira, ya nufe ta da sauri. Me ke damunta ne? Shine abin da nake tambayar ta. Yasmin ta ce ko abinci Hidaya bata ci ba, kenan tun tea ɗin safe da na matsa mata ta sha, ta sha ne kawai a cikinta. Me yasa Hidaya? Amira da Salwa da ke cire uniform ɗinsu suka taɓe baki cikin takaici, suna yatsuna fuska cikin hararta. Aiman ya riƙo hannunta yana kallon ta, menene Hidaya? Cikin kuka ta ce, ni baffana, ka kai ni inda baffana, ina so na gansa. Shi bai taɓa duka na ba. Afiya ta zare idanu tana faɗin, au, wai saboda na yi miki bulala uku jiya da daddare kike wannan kukan da fushi? Na ji har Yasmin ɗin ma na da kako? Ba za ki yi laifi a hukunta ki ba ne? Aiman ya ce ban da abinki, kin ga Yasmin tana fushi ko kuka? Ta girgiza kanta. Ba a fushi da mahaifi Hidaya. Abin da kuka yi laifi ne kuma mami ta hukunta ku. Da ni ne flushing ɗinku ma zan yi baki ɗaya. Kowa ya huta da fitinar ku. Kuma daga yau kar na ƙara ji ko ganin kuna wanka da Sultan. Not even Sultan, ku biyu ɗin nan ma idan na ƙara ganin ku cikin jacuzzi guda kuna wanka tare, sai na maku mugun duka. Cikin kuka sosai ta ce ai shine ya zo ba mu kira sa ba, kuma shine ya shiga ba tare da mun ce ba. Yasmin ta ce amma ai ke ce kika fara watsa mashi ruwa, shi yasa shi ma ya shiga ya watsa mana. Aiman ya ce ko ma dai menene, kar na ƙara ji ko na gani. Maza ki share hawayen nan, bana son ƙara ganin su kafin Amina ta zo ta muku wanka ku ci abinci. Yasmin ta nufi ɗakin su don cire uniform ɗinta. Hidaya kuwa kwanciya ta yi akan sofa. Sultan ma ya zo ya kwanta a kusa da ita kamar yadda ta yi, suna fuskantar juna. Numfashinsu na bugun na juna. Ta lamshe idanunta saboda wani barci da take ji. Shi ma ya lumshe nasa idanun cikin kwaikwayon duk abin da ta yi. Daga haka barci ya awon gaba da su. Aiman ya ɗago yana kallon su Amira da suka yi tsaye cirko-cirko suna kallon su. Ya ce tsayuwar me kuke yi a nan? Babu komai Daddy. Amira ta faɗa tana kwashe kayan su. Salwa ta ɗauki takalman su ta fice. Aiman ya dubi Afiya da ta kafa wa yaran ido. Ya ce mun yi magana da sarki ya amince. Ta ɗago da sauri tana kallon sa cikin tsananin mamaki. Bata yi zamanin sarki zai amince haka da wuri ba. Ta ce how? Ya ce yanda na yi convincing naki haka na yi masa. Da ƙyar na shawo kansa ya amince Afiya. Amma da sharaɗin kowa ba zai sani ba sai manya 'yan uwa, ma'ana auren sirri. Me yasa ake son yin wani auren sirri Yarima? Wannan alama ce fa ta rashin gaskiya. Ya ce kina tunanin zan yi wani abu da zai cutar da ke ko Sultan ne? Wannan decision ɗin sarki ne, yana maganar yaron ya yi ƙanƙanta da aure at his age, just 20 years fa. Kuma ba irin wannan auren yake da burin yi wa jikansa ba. Idan har na tursasa masa cewa sai Sultan ya auri Hidaya, tabbas auren zai zama sirri wanda kaf yaran gidan nan babu wanda zai sani. Da Sultan ya samu lafiya za a raba auren, kuma na amince masa da hakan. To amma idan yaranka suka buɗe idanuwa cikin son juna fa? Ya katse ta da sauri. Na san waye Sultan, idan ya san ko wace ce Hidaya ba zai so ta ba. Ki yarda da ni gimbiyata. Babu matsalar da za a samu da yardar Ubangiji. A ransa kuwa addu'a yake Allah ya sa hakan ta faru su so junansu. Idan har Sultan yana son ta da gaske, tabbas ba zai bari a raba su da Hidaya ba. Shikenan zai ci gaba da kulawa da ita. Da amanar da Hidaya ƙarƙashin ikonsa ba tare da ya aurar da ita inda yake ganin za a cutar da ita ba. Salwa ta dubi Amira cikin taɓe baki ta ce, wannan yarinyar ga baki ɗaya na kasa gane inda Daddy ya nufa a kanta. It's like ya fi son ta fa a kanmu ‘'ya'yansa, jininsa, sai ita bare. Gaskiya we have to take action, ni ba zan yarda ba. Amira ta ce ni ba wannan ne damuwata ba fa. Kin ga yadda Yaya Fu'ad yake rawar jiki a kanta yanzu? Idan ya zo gidan nan before ba shi da lokacin kowa da komai sai nawa, amma yanzu da shegiyar yarinyar nan kawai yake zama su yi ta surutun su. Salwa ta ja tsaki tana faɗin ni kuma na ce me, ni da koyaushe tana maƙale da Yaya Sultan. Ya fi son ta da kowa a gidan nan har iyayensa ma.
Ƙanƙanuwar yarinya tana son rusa mana farin cikin mu. Ya kamata mu hana ta farin ciki da walwala a gidan nan. Mu yi mata horo mai tsanani tunda mun gano lagonta a yanzu. Kamar ya kenan? Amira ta tambaya tana kallon ta. Salwa ta zauna tana kallon ta, ta ce, kin ga bata son duka ko kaɗan a jikinta. Just look ɗan dukan da mami ce mata. Tun jiya ya hana ta sukuni ga baki ɗaya yau. Mu same ta mu yi mata shegen duka yanda gobe ba za ta ƙara tunanin zama kusa da Yaya Sultan ko Yaya Fu'ad ba. Amira ta zare idanu, mu yi mata duka fa kika ce? Ni ina jin tsoro gaskiya, ba zan iya ba. Kin san ban taɓa dukan kowa ba. Gwanda ke da har faɗa kuke yi a school idan an tashi. Ki tashi ki wanka ki sallah mu ci abinci. Ina jin yunwa sosai. Ta juya tana ƙoƙarin saka pad a pant ɗinta. Salwa ta ce, idan ba za ki ba ni zan yi. Zan mata horo kar na ƙara ganin ta kusa da Yaya Sultan. Ta je can inda Yaya Fu'ad, ba ruwana idan ta ƙwace miki shi. Kina zaune za ki ji sun fara soyayya. Gaban Amira ya faɗi, ta ɗago da sauri tana kallon ta. Ta ce, wannan wani irin baƙin hali ne Salwa kike ƙoƙarin tura ta inda Yaya Fu'ad? Menene aibu ma dan ta zauna da Yaya Sultan ɗin? Ai kin san ba zai taɓa son wannan ƴar ƙauyen ba ko? Idan babu aibu a nan ban ga aibu dan ta zauna da Yaya Fu'ad ba, ai duk ɗaya ne. Ki bari na san yadda za mu yi. Za mu janyo ta wasa ne, kin san ta da son wasa. Idan ana wasar ne za mu fakaici idon kowa, mu zuba mata bulala masu kyau a bayanta. Idan ta yi kuka mu bar gidan ma mu je inda momi take, shikenan. Amira ta gyaɗa kai cikin gamsuwa da bayanin Salwa. Bayan kwana 2 da wannan zancen, ranar ta kama Saturday babu school. Suna harabar gidan suna wasa, banda Yasmin da Hidaya. Amira ce ta je ta kira Hidaya akan ta zo su yi wasa. Yasmin ta ce, ni fa ba za ku yi da ni ba. An ƙi a yi da ke ɗin. Idan kika biyo ni ma dukan ki zan yi wallahi. Yasmin ta taɓe baki tana faɗin, wasan banza, a je a yi ta yi. Hidaya cike da murna ta biyo bayan Amira, Sultan na biye da ita kuwa. Yau ta kasa ɓoye farin cikinta, za ta yi wasa da su Amira har sun ce ba za su yi da Yasmin ba. Ke Amira, me yasa kika bari Yaya Sultan ya biyo ki? Cikin murmushi Hidaya ta dubi Salwa kafin ta dubi Sultan da ke bayanta. Ta riƙo hannunsa ta rungume a ƙirjinsa. Tana da shi nake wasa koyaushe. Wannan da shi za a yi, idan ba za a yi da shi ba ni ma tafiya zan yi. Amira ta ce, a'a, da shi za a yi dama. Ke Salwa, ai Yaya Sultan ba zai fahimci komai ba, ko kin manta ne? Ta ce, haka ne. Yaya Sultan, kai ka tsaya a nan, ke kuma Hidaya zo ki sunkuya a nan. Kalar wasan kenan, sai ki rufe idanunki da tafin hannunki, za ki je ki nemo mu ne. Da sauri Hidaya ta je ta tsuguna inda suka nuna mata tana murmushi. Shi ma Sultan yayi yanda ya ga ta yi, ta rumtse idanuwanta gam tana faɗin, na shirya. Salwa ta sunkuya daidai kunnenta tana faɗin, za ki sake zama tare da Yaya Fu'ad? Idanunta a rufe ta gyaɗa kai alamar i. Za ki sake wasa da Yaya Sultan? Shi ma ta gyaɗa kai cikin murmushi, tunaninta duk cikin wasar ne. Wani rankwashi da Amira ta yi mata mai zafi ya saka ta buɗe idanuwanta da sauri. Ga mamakinta duk fuskar sa a ɗaure. Ta juya tana kallon Sultan da ke kusa da ita, ya rufe idanunsa yadda ya ga ta yi. Ta ce, ni ba zan yi wasar ba tunda har da duka a ciki. Jin muryar ta ya saka Sultan buɗe idanuwansa, suna haɗa ido ya sakar mata murmushi. Ba inda za ki je. Idan kika tashi anan bulalar nan za mu saka mu yi maki shegen duka. Hidaya ta haɗiye yawu da ƙyar ganin zunguriyar bulalar da ke hannunsu. Jikinta ya ɗauki rawa ta shiga tsoronsu. Ta ce, mene maku? Ba kun ce na daina shiga sabgar ku ba, na daina? Ai Amira ce ta kira ni wasa, da ba zan zo ba. Ta tashi tana faɗin, Yaya Sultan, zo mu je. Salwa ta binciko ta ce, idan na ƙara ganin ki da Yaya Sultan ko Yaya Fu'ad, wallahi dukan da zan miki sai kin yi mamaki. Yanzu ma ba zan bar ki ba. Kafin Hidaya ta ankara, Amira ta zabga mata bulalar da ke hannunta iya ƙarfinta. Wata ƙara da ta buga su kansu sai da suka tsorata. Daidai lokacin motar Mira na kunno harabar gidan, Fu'ad ne ke janye da shi. Security sun ji ƙarar Hidaya, hakan ya saka su nufo wurin da sauri. Kafin Hidaya ta dawo cikin hayyacinta, Salwa ta kai mata nata dukan iya ƙarfinta duk akan idon su Fu'ad. Sai ta rasa inda za ta nufa don ta ji daɗi, saboda gigice ƙoƙarin cire rigar da ke jikinta take yi. Afiya da Yasmin suka fito jin ihu kamar muryar Hidaya. Hankalin Salwa da na Amira ya tashi ba ma kamar ganin Mira da Fu'ad suna nufo su. Suka jefar da bulalar da ke hannunsu da sauri cikin rawar jiki. Sultan ya ɗauka ya kai wa Salwa duka. Aiko ita ma ta tallara ƙara kafin Amira ta yi wani yunƙuri ta ji saukar ta a gadon bayanta ita ma. Hidaya kam tuni ta zube gurin Mira ya kanta. Fu'ad na zuwa gurin ya haɗe kansu, ji kake gau tare da ture suka zube gurin suna kururuwa. Hannunsa ya kai daidai hancinta, ba ta numfashi.
Ya ɗago yana kallon Afiya da ta ƙaraso yanzu, sun cutar da 'yar mutane. Just look, shatin bulala har a fuskarta. Ya juya yana faɗin, za ku ci ubanku yau. Sultan ya matsa yana kallon Hidaya. Hidaya? Hidaya yake kiran sunanta. Yasmin ta fashe da kuka tana faɗin, Daddy. Amira ce ta zo ta kira Hidaya su yi wasa, wai ba za su yi da ni ba, idan na biyo su kuma sai sun man duka. Amira cikin kuka ta ce, wallahi Salwa ce Daddy, ita ce ta tsara komai. Salwa ita ma cikin kukan ta ce, ba ke ce kika ce tana liƙewa wa Fu'ad da yayi Sultan ba, mu yi maganin ta. Amma bai tsaya bi ta kansu ba, ya nufi cikin gida da Hidaya domin ba ta taimakon gaggawa. Suna ganin hankalin kowa baya kansu suka tashi da gudu suka bar gidan suna kuka. To masu saurare,